السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحابه وسلم والتابعين والتابعي بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. Malamai na cikin wannan gida namu mai tarin albarka, da shene da sharifai da yan wani almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. Dukkan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da aminci ka ƙara ga fiyayyen halitta, shugaban farko da ƙarshe, shugaban masu tausayi, shugaban masu adalci, bango madafar bayi, bangon siga a raɓa a lasa, babban jakadan Allah, na gaban da bashi da wani na gaba sai Allahu, na saman da bashi da wani na sama sai Allahu, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da alayensa da sahabbansa da dukkanin waɗanda suka ba da dukiyarsu da rayuwarsu da lokacinsu wajen yaɗa addinin Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa masu tarin albarka, yau ma cikin yardar Allah da amincewarsa ya ƙara ara mana rayuwa da numfashi mai tarin albarka, wanda muke so za mu yi cikakken bayanin wannan sirri na kashifin ruhani. In dai kana so ka rinƙa ganin ruhani ido da ido, kana ganinsa da idanunka, kuna magana da shi, to wannan sirrin za ka yi, kuma yana da sauƙin haɗawa. Yanda ake yin wannan sirri mai albarka a nan shine, za ka sami kwalli, baƙin kwalli, sai ka rubuta ya kashafa ya ilu, ya kashafa ya ilu 99, 99, ɗari ba ɗaya. Sai ka ɗan sami ruwa kaɗan kaɗan, za ka samu ruwan, sai ka rinƙa wanke wannan rubutun da ka yi, yana zuba kan wannan kwallin naka da ka samu. Idan ka wanke shi cikin kwanon da ka saka wannan kwallin, kaɗan za ka sa ruwan. To sai ka bar kwallin a cikin ruwan har sai ya kai adadin kwanakin da wannan ruwan ya ƙare da ka zuba a cikin a wanke rubutun kenan. Amma ɗan kaɗan ake sawa, kaɗan ake sawa, ba da yawa ba. So kafin ya ƙare, kafin wannan kwallin ya shanye rubutun, za ka rinƙa rubuta Ayatul Kursiyu kana wanke idanunka. Kana rubuta kana wanke idanunka, kullum kana leƙa cikin kwanon da wannan kwalli yake. Idan ka ga wannan kwalli ya shanye wannan rubutu gaba ɗaya, to sai ka tisa shi. Idan ka tisa shi, sai ka rinƙa sawa a idonka. Amma kafin ranar da zai shanye ɗin, ma'ana kafin ranar da wannan kwallin ya shanye, akwai turaren da za ka samu, Bintu Sudan da wannan na kusa da shi ɗin nan, ga suna ɗora muku hotunan su, sai ka same su ka haɗa su guri ɗaya, ka sa a gabas, yamma, kudu da arewa. Ka zauna a tsakiya, ka yi alwala, ka rinƙa wuridin ya kashafa ya ilu, ya kashafa ya ilu 1100, ba shi da wani adadi, har sai ranar da ka duba wannan rubutun da wannan kwallin yake a ciki, ka ga ya ƙare. Kwallin ake sawa a ƙasa, sannan ka wanke rubutun, ma'ana a ƙasan kwanon kenan, sannan ka wanke rubutun, ba wai sai ka fara wanke rubutun sannan ka sa kwallin a ciki ba. Haka za a yi wannan da izinin Allah. In dai an yi wannan kwallin, za a rinƙa sawa a ido, a idanunka za ka rinƙa sa wannan kwallin. Alfarma Annabi da Alƙur'ani, za ka ga abin mamaki. Duk sanda ka zuba ruwa a cikin kwano, idan ka ce ya kashafa ya ilu, za ka ga ya bayyana. Duk irin abin da kake so na labari ko makamantansu zai baka. In ma wani abu kake da buƙata wanda ya maka wahala, zai baka. Idan harka almajiranci ce kake yi, harkar ta ɗaɗɗaure maka, babu wata mafita, da izinin Allah zai faɗa maka wanne al'amari ya kamata a yi a sami warwara akan kowane irin al'amari. Ga waɗanda ba su gama fahimta ba ko ba su gama ganewa ba, akwai namba ta WhatsApp da za a iya yi mana magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani. Idan an kira mu ko ba a samu damar a ɗaukar wayar mutum ba, da fatan za a yi haƙuri a mana afuwa, yanayi ne na aiki. Ina matuƙar godiya sosai. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa barakatuhu. Allah wassalam.